Da farko za ka shigo cikin application ɗinka kamar hakan ga, sai ka jira sa ya buɗe. Bayan ka ɗan jira shi kaɗan ya buɗe, zai kawo ma wannan fuska kamar haka, sai ka shiga change friend status, sai ka danna. Already ka riga ka san irin status ɗin da wancan ya yi, to za a nuno masu kamar mara hakan ga, sai ka zo ka danna shi wanda ka so. Ga nan an ce "Choose any image you want." Bayan ka buɗe, gaba ɗaya duk hotunan ka za su hito hakan ga. Da ka danna duk hoton da kaka buƙata, shikenan. Kun gani, na canza mai hoto wurin status, ko ya shi ko nashi zan iya tura mai in mai ƙage in ce ai ga hoton da ka sa wurin status, ko kuma ga in na rubutu ne ina iya in canza shi da wani hoto ko in canza shi da wata magana. Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, bidiyon mu na yau zai maku bayani akan status saver. Wato ba wai irin wannan application ba ne wanda za ka saving ɗin status ɗin mutum, no. Wannan ne kamar yadda na gaya muku a wancan bidiyon da ya gabata cewa abokinka zai iya saka status, kai kuma ka shiga ba tare da ka riƙa waya ba, ka canza wannan status ɗin da ya sa, ka sa duk wanda kaka so. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je cikin bidiyon. Za mu shiga, amma application ɗin gaskiya ina tsammanin ba shi a Play Store. Sai dai mu shiga ta Opera mu amfani da APK mu ɗauko shi. Za mu bi dalla-dalla, za ku ga yadda za a ɗauko shi. Kawai dai ka biyo mu. Idan yanzu ne farkon zuwanka wannan channel namu, kai ƙoƙari ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin bidiyoyin da duk mun ka saki ya zamana cewa directly za su zo ma kai ne kusan farkon ma na fara buɗa su. Mu je ga bidiyon. To za mu shiga cikin Opera namu, kai ma in ka da Opera ko Chrome dai ko wata browser za ka iya dai shiga gare ta. Mu ga Opera nan mun shiga cikinta, sai mu ɗan jira ta ta buɗe saboda Opera ta ɗan da nauyi. Sai mu jira ta ta buɗe. Ga ta nan har yanzu, ga ta nan za ta buɗewa yanzu. To kamar yadda kuka gani dai, ga ta haka ta buɗe ma. Kai ma idan ta kawo ma wannan fuskar, in kuma Chrome ne da kake aiki da ita, ka dai san wurin search box na Google, sai ka shiga Google. In kuma Opera ce, already ga wurin Google nan, sai ka shiga Google ka danna shi, sai ka jira shi ya buɗe ma. Sai ka jira shi. Sai ka jira shi. Network ne yake ɗan bada matsala. Sai ka ɗan jira shi. To kamar yadda kuka gani, ga yanan ne ya buɗe man Google. To sai ka shiga cikin search box, ga yanan ne, sai ka rubuta in advanced status saver. Ok, na shiga YouTube, bari na fito. Ok, bayan ya buɗe ma kamar da nuna muku haka ga, sai ka rubuta advanced status saver kamar hakan ga. Advanced status saver. Ok, Bayan ka rubuta shi kamar haka, sai ka je search. Sai ka yi searching ɗi ne, ga nan kamar hakan ga ya buɗe. Wannan fuskar ta farko na farkon ga nan wanda na taɓa shine za ka danna sai ka shiga. Bayan ka shige shi zai kawo ma kamar wannan fuskar. Duka duka application ɗin baya da nauyi, 2.6 MB ne, baya da nauyi. Ga wannan logon shine nashi. Sai ka danna download APK, 2.6 MB ne kawai gare shi, sai ka danna download. Sai ka jira shi. Sai ka jira shi haka. To kamar yadda haka zai kawo ma ga nan, zai kawo ma download cancel. Kai sai ka danna download. Sai ka jira shi yana gamawa zai kawo ma wurin da za ka cewa off. Abin da ya sa ni ba zan danna ba saboda already mu mun riga muna da shi ya mun ɗauko shi nan ne. Na dai biyo ne domin dai in nuna muku, domin sani na san ba shi a Play Store. Shi yasa na zo nan ne na nuna muku. Mu za mu koma cikin namu kamar yadda za ku gani yanzu. Sai mu yi minimize. Bayan mun yi minimize hakan ga, to sai mu koma cikin WhatsApp chat namu. Sai mu jira shi ya buɗe. Ok, kamar yadda kuka gani yanzu, bayan ka shiga ga WhatsApp ɗinka ya buɗe ma kamar hakan ga. To sai ka zo wurin status. Bayan ka zo sai ka zo ka samu ka diba mutumin da kaka so ka canza ma status, amma dole fa sai fa in yayi status. Idan bai yi status ba, ba yadda za a yi ka canza mai shi ya. To kamar ga nan ne na zaɓi wani, ga nan ne ya sa matakin nasara akan komai. Sai in dawo. Na ga status ɗi ne, sai in dawo, sai in koma cikin application ɗina Advanced Status Saver, sai in yi clicking, sai in jira shi ya buɗe. Sai in jira shi ya buɗe. Yadda kuka gani hakan ga zai buɗe muku kuma. Ga shi nan recent status, save status, change friend status. Wannan ne advanced status ɗin yana da amfani don har saving in status ɗin mutum zai iya ma. To sai mu shiga change friend status, sai mu danna. Sai in diba ina hoton yake, ga yanan ne matakin nasara, sai in danna shi. Da ka danna shi kawai directly zai kawo ka wurin hotunanka na wayarka. To ni sai in zaɓi wanga airtime ɗin. Kun gani na canza shi ko? To bari in koma ga can inda yayi status ɗin ga WhatsApp za ku gani. Abin ba wahala gare shi ba. Bari in koma can za ku gani yanzu. Kamar yadda kuka gani ga yana na dawo, sai in koma cikin status sai in ƙara nemo shi. Ina yake? Ga yanan ne. Bam! To kamar yadda kuka gani ga yanan yayi lahiya lau. Kawai dai ka mai da hankali, wannan ba wani is nothing, ba wani abu bane, bai da wahala. Bayan haka nan kuma in sha Allahu za mu yi ƙoƙari idan muka ga kuna jin daɗin wannan tasha tamu kuma kuna muna liking kuma kuna muna share da subscribe, za mu yi ƙoƙari akwai wani bidiyo mai muhimmanci wanda za mu kawo muku yadda za ka yin drawing ɗin kanka. Ka ɗauki kanka hoto ka mai da kanka cartoon. Lahiya lau yadda za ka yi shi ka mai da hotonka cartoon. Sannan kuma za mu iya kawo muku bidiyon da in za ka sa hotonka ya yi magana. Za ka sa hotonka ya yi magana. Duka nan mun ka kawo ƙarshen wannan shiri. Wannan shiri ku mana like da subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.